Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. Bayan rikicin da ya faru tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da Dr. Isa Ali Pantami, za mu iya cewa mummunan bom ya sake tashi a cikin Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala, inda wasu daga cikin manya-manyan malamansu suka ƙara ci gaba da tona wa junansu asiri. Insha Allahu yanzu ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka don jin yacce ta kasance, inda aka ƙara tona asirin wasu manya-manyan malaman Izala, inda malaman Izala, Wahabiyya, Salafiyya, inda junansu suke ci gaba da ƙara tona wa junansu asiri. Dangantaka dai ta yi tsami a cikin tafiyar Salafiyya Izala. Allah ya kyauta, a yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan huɗubar tamu sunanta "Malamai 'yan duniya makwaɗaita". To wannan ko shakka babu, babu abin da ya rikita malamanmu a Najeriya in ban da kwaɗayi da kuma duniyanci. Wasu daga cikin malaman kenan. Bahaushe ya ce, ka ji maganan malam, amma kar ka yi kwatance da aikin malam, domin akwai bambanci tsakanin maganan malam da kuma aikin malam. Malam da aikin shi da maganansa da bambanci. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya waɗanda suka yi imani, dan mai yasa kuke faɗan abin da ba da ku iya aikatawa ba? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Lalle girman fushi yayi girma a gun Allah ta'ala. Allah yana fushi an taqulu ma la taf'alun, kuke faɗan abin da ba da ku aikata ba. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ya sake cewa wa Annabi Shu'aib, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ni fa bana son in faɗa in zo in saba muku akan abin da na aikata, in ce haramun, in kewaya ta gefe in je in aikata. Ya sake faɗa Allah ta'ala, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala ta'qilun. Allah ya ce, ata'muruna an-nasa bil birri, yanzu kwa ke umurtan mutane da bin Allah a baki, wa tansawna anfusakum, ay wa tatrukuna anfusakum, kuma kuna barin kanuwanku a gefe, wa antum tatluna alkitab, a hali kuma kuna karanta littafin Allah, da ƙarya kawai kuna faɗa wai abi Allah, afala ta'qilun, shin yanzu ba za ku yi hankali ba? To wancan wa'azin da na yi, na hau kan su Bala Lau da kuma Kabiru Gombe, na kuma taɓa Isa Ali Minista, sannan kuma na taɓa wanda tsiyarsa tafi bayyana, na yi ishara kansa, shine Ahmed Suleiman Alaramma na Kano, wanda mun yi bayani tsohon alaramma ne, jajirtaccen alaramma ne. Duk wanda ya ga Ahmed Suleiman yanzu da furfura, ya yi furfura ne akan alaramancin Ƙur'ani. Amma kuma matsalan da aka samu, shi ya je ƙoƙarin zidda kansa, yana ƙoƙarin zubar da mutuncin shi, kamar yadda Ibrahim bin Adham yake faɗa, yake cewa kullu malikin, duk wani shugaba, la yattaqillah, wanda bai da tsoron Allah, wala ya'dil, wala yakunu adilan, bai da adalci, bai kuma zamanto adili ba, ya ce fa huwa wallissu sawa, shi da ɓarawo ɗan fashi ɗaya suke. Domin idan shugaba baya da tsoron Allah, to sai ya ce shi da ɗan fashi ɗaya suke. Yana riƙe da dafan iko, yana riƙe da dukiyar al'umma, sai abin da ya yi, to shi da ɗan fashi duk ɗaya yake. Ya ce wa kullu alimin, duk kuma wani malami, la yattaqillah, baya tsoron Allah, sannan kuma yana nema ta hanyar iliminsa ya ci, to sai ya ce wannan malamin shi da kura ɗaya yake, huwa wa dhi'ib sawa, shi da kura kirkece ɗaya ne wajen san handama, wajen san ci, wajen san ya ɗaukaka, wajen ya yaga da halal da haram, yaki halam yaki halal, wannan ɗaya suke. Ya ce kuma wa kullu man zalla li ghairillah, duk wanda ya kaskantar da kansa ma wani ba Allah ba, ya sunkuya ma wani, ya darajta wani ɗan siyasa, ya darajta wani babba, Ba Allah ba, irin girmama wanda ake wa Allah ya je ɗauka ya yi ma wani banza, wani mai neman takarar shugaban ƙasa, wani mai neman shugaban waye, duk kai je kankan da kansa a wannan. Sai ya ce fahuwa wal kalbi sawa, shi da kare ɗaya suke, duk ɗaya suke, shi da kare. To ta yaya za a yi a samu malami mai ilimi wanda ya haddan Ƙur'ani 60 sukutun, ko a samu malamai masu hawa mimbari suna wa'azi suna cewa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, suna hawa mimbarin wa'azin ƙasa da manyan babban riga suna isar da saƙon Allah, Allah ya ce, manzan Allah ya ce, su dinga jan ayoyi suna sa mutane kuka, su dinga jan hadisan manzan Allah suna girgiza zuciyar talakawa, suna girgiza zuciyar masu kuɗi, suna girgiza zuciyar al'umma. Amma kuma sannan duk wani ilimi da Allah ya ba su, su je su kaskanta a wajen jahilai waɗanda suka yi karatu a Amerika. Almajirin Yahudawa, kai kuma almajirin manzan Allah. Kai ka kaskanta a ƙarƙashin wani ɗan iska, ka kaskanta a ƙarƙashin wadda bai kai darajanka ba, bai kai darajan almajirinka ba, bai kai darajan almajirin almajirinka ba. Duk wanda Allah ya mai ilimi to ba abin wasa ba ne, ba abin wasa ba ne. Shi yasa nake faɗa, akwai masu neman ilimi wallahi manufarsu shegiya ce. A yanzu haka akwai masu neman ilimi wallahi ba da gaske suke ba, ba Allah suke nufi ba. Wallahi ba da gaske suke yi ba, ba dan Allah suke yi ba. Za su yi ne su shahara su nemi kuɗi, su shahara su nemi abin da suke buƙata, ba wai manufarsu addinin Allah ba ne. Yanzu wa'incan da nake ishara a kansu sun sanu a duniya, sai suke ci kuma da wannan. Yanzu su ta rikide musu, neman kuɗi suke yi. Ga furfura a kumatunka, mutuwa ta shafa ma buluban, kana dab da mutuwa, cikinka ta yi ɗimemiya, wuyanka ya yi ƙato, ya ka ce siterin trailer, ana murza wuya kai ka ce a shafa grease. Haka ne goyansu manyan malamai kenan, an ci an ƙoshi. Alaramma tafi a guje, je ka boda. To an je bodan yanzu an isa, ga su a gindin boda, ga su a gindin boda da tafka tafkan gidaje. Akwai wani daga cikin malaman da nake magana, wai gidansa ne an gayyace shi, za a je, ya gayyaci mutane, wai ya gina gida, katafariyan gida, malami ne, sai ya gayyata a yi walima na buɗe wajen. An ce Abdulrazak Yahaya Haifan da Sheikh Jingir na Jos, tun da suka je ƙofar gidan suka ce, wane nan ne wajen da za a yi waliman, ka ji tsoron Allah. Sai suka ce direba yi kwana, suka ja tawaga suka ce wannan gida ba da a buɗe tare da su ba. Malami ne, ina ka samu wannan kuɗi? What is your sana'a? Ko ba gaskiya ba ne? Ai tambaya ne, sai ka faɗa, sai ka faɗa me sana'anka, ta ina kake samu, menene sana'anka, ya kai ka kakkashe wannan kuɗi a gida, talakawa suna jin yunwa, kuma ka hau kan mimbari ka ce jama'a mutane suna kuka, ku fitar da zakka, ku fitar da zakka. Kai din waye Allahnka? Kai din meye Qur'aninka? Me hadisinka? Qur'anin wa talakawa aka saukar? Wa jahilan masu kuɗi aka saukar? Kai banda kai kana cewa mutane suna kashe kuɗi, mutane suna kwana da yunwa. Kai wannan kuɗin me yasa ka gina wannan gidan? Wace uwar za ka yi da wannan gidan? Kwana nawa da kai a duniya ka zauna a cikin gidan? Me za ka yi da shi? Kowane sako an kunna AC, kowane sako AC, kowane sako AC. Gida irin na manya-manyan barayin Najeriya. Haifan ya zo ya juya ya ce ba zai buɗe ba. Haka ake ba mu labari. Domin Haifan mutumin Allah ne, nutsatsen malami ne, akwai tarbiyya. Ba mu san zuciyar shi ba, amma alaman tsoron Allah yana tare da shi. Kuma wannan maganar ni ban gani ba, ban ji na yi, kuma na yadda zai iya faruwa. Ba yadda za a yi Haifan ya je wannan wajen a buɗe tare da shi. Juyawa ya koma ya ce ba za a buɗe tare da shi ba. Wannan shine abin da ake buƙata. Kar malami ya zama malamin duniya, ku je kuna shiga cikin ƙarƙashin jahilai, kuna kankan da kansu tabida ku suna da dukiya. Shine wani mawaƙi na cewa ra'aytun nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun Wa ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malun. Yace naga mutane sun karkata inda wanda yake da zinari. Naga mutane sun karkata inda mutane, wato yanda ake da dukiya, nan ake karkata. Kaji ana ranka ya daɗe, ana sunkuyawa, ana faɗuwa, ana menene. To ayi addu'a wa ranka ya daɗe, sai kaji an ce to a kama addu'a, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Addu'an da ake manyan kenan, shi kuma manyan da ke jahilai ne, ba san tahiya ba ne. Haka suke yi, wallahi wallahi. An ce amma addu'a an fara attahiyatu lillahi, ka ai kai ka san Allah ya sauka. To da wannan ake ciwa-ciwa, da wannan ake ciwa-ciwa. Allah ya sauƙaƙa mana wannan mummunan san duniya. Amma malamai a samu da zunzurutun san duniya. Abi Ishaq al-Ilbiri yake cewa la in jalasa al-ghani ala al-hashaya la anta ala al-kawakib qad jalasta. Yace wallahi idan lokacin da kaga malami, in kaga wato shugaba ya zauna akan katifa, to la anta ala al-kawakib qad jalasta, darajan ka kai akan girgije ka zauna, akan girgije Allah ya saka ka, domin kai ba kowa ba ne, wato darajanka a gun Allah ba ƙarami ba ne. Tamma malamai suka zubar da mutuncinsu, suka mai da shi ƙasa. To ya da da duniya? Me kake nema a duniyan? Kuma yanzu lokacin ci din yayi, lokacin neman kuɗin yayi. Daga cikin malamai akwai su suna nan da yawa. Haramun ne ka zo ka faɗi magana baka aikata ba, haramun ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata ku ji tsoron Allah. Ya ku malamai masu ƙaton ciki, ku ji tsoron Allah. Ya ku malamai masu ƙaton wuya, ku ji tsoron Allah. Ya ku malamai masu aiki jibga jibga a babban riga, babban rigan 100,000, babban rigan 200,000, babban rigan 600,000, talakawa da almajiranku suna jin yunwa, kun tattara kun haɗa shi. Ku ji tsoron Allah. Malamai masu yawo tsakankanin 'yan siyasa, su je can su ce wannan suke so, su je can su ce wannan suke so. Yanzu Ahmed Suleiman, ka duba ka ga yanda ya yi waƙewa Atiku: Allahumma walli Atiku, Alhaji Atiku Nigeria. Shine fa wallahi. Can kuma sai aka sake Allahumma Alhaji Tinubu Nigeria. To gayu suka ɗauka a Facebook. Ni da aka turo min sai na dinga dariya. Wani ne ya ɗauki ina irin abin da ake manna so da ayan ɗin nan, shine lasfikansa. Wani ya tsaya ya ce to aran ma ga Atiku ya kawo nasa taimakon, ya ce a goya masa baya, ya ce a zaɓe shi kuma masa addu'a. Ya ce Allahumma Tinubu, aka yi masa nasa. Aka ce to Allahumma Atiku ko Alhaji Atiku, haka aka faɗa. Sai aka sake kawo na wannan can, kuma aka sake kawo ga na Kwankwaso. Duk sun haɗa, ga addu'an da aka yi wa Tinubu, ga addu'an da aka yi wa Kwankwaso, ga kuma addu'an da aka yi wa Atiku. To waye da zaɓa? Munafunci ne wannan, babban munafunci ne. In ba munafunci ba, me wannan? Ku je ku yi ta yawo da sunan shugabanci wa musulmai, ku je ku yi ta yawo da sunan shugabanci wa musulunci, kuna ci, a ba ku kuɗi da sunan abin nan musulunci, ku je ku cinye. Sata ne wannan, ai sata ne. A kawo muku kuɗi ku ci da sunan malanta, an kai wa almajirai, an kai wa almajirai, ai an gina, an gina, an gina. Ko da a gina masallaci, daga nan masallacin ake ginawa. Da a gina makaranta, daga nan makarancin ake ginawa. Arammomi kenan, ga sunan. Ko kuma ku je ku taru a kansu ana wa'azi, ai wa'azin ƙasa ne, sai a je a tsaya kai takabbara. Jahili, wawa, kana takabbara a hauka. An cuce ka mana, ko ba cutanka akai ba? Wani ma daga nan da ya tashi, ai da ai wa'azin ƙasa a ina a sai a kama hanya. Ka je ka kama hanya, ka ɓata lokacinka, ka yi asaran kuɗinka. Da ma zaure ka je aka koya maka karatu. Gashi a wuraren ku duk ana ta karantarwa, kun ki, kun kama hanya wai Allahu akbar, wawa. To ai sun tara ku ne su je su yi ta ci, sun tara ku ne su je su yi ta ci. Ai manufar kenan. To wallahi wa'annan malaman ba za mu basu ba, mun dinga musu raddi kenan. Yawwa, Mun dinga musu raddi kenan, domin da su ta kai mutane suna barowa, su ta ɗiban ku suna kai ku suna barowa. Su fa ba su da damuwa. Kaga wayannan malaman da kake kallo, kai kake kallon kanka a talaka, ba talauci a jikinsu, sun ci sun ƙoshi. Irin kuɗin nan da kake ji, ire-iren waɗannan malaman, wallahi ban fidda tsammanin in ka je ka duba gidajensu ba za ka samu, ba za ka rasa irin waɗannan ajiyayyun kuɗaɗen da ake satan ba, ba za ka rasa ba, domin daman da duk suke da shi sun samu, na samun kuɗin duk sun samu. To nan kenan. Na biyu, tsokacin da zan yi guda biyu a gurguje. Tsokacin da dan yi, Sheikh Musa Lukuwa, Allah ya ƙara mishi daraja, na Sakkwato. Allah ta'ala ya ƙara wa Sheikh Musa Lukuwa ƙarfin gwiwa. Allah ya ƙara wa Sheikh Musa Lukuwa ƙarfin gwiwa. Ku yi amin da kyau, saboda Malam Sheikh Musa Lukuwa yana cikin yanayin da yana buƙatan a mai addu'a. Sheikh Musa Lukuwa yana fuskantar jarabawa. Duk wani mai da'awa a ko'ina yake yana buƙatan taimakon ɗan uwansa mai da'awa a duk faɗin duniya. Yanzu Sheikh Musa Lukuwa, halin da yake ciki a Sokoto, da 'yan bid'a da munafukan ahlus sunna sun yi ƙawanya, sun taru, suna ƙoƙarin yaƙarsa. Me yasa suke son su yaƙe shi? Ba don komai ba sai don yaƙan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙa. Menene abin da manzo Allah ya yaƙa? Bautan kabari. Sheikh Usman bin Fodio mujaddidi ne kuma bawan Allah ne, ya zo ya yi jaddada addinin Musulunci, ya ƙare ya tafi. To yanzu Sheikh Usman bin Fodio ya yaƙi bautan kabarin. Daga cikin abin da ya yaƙa a Najeriya, ya yaƙi wannan, ya yaƙi shirka. To amma yau an samu ga kabarinsa, ga kabarin wasu mutane, an kewaye wannan wajen. Mutane suna tashi daga duk wani ƙauye suna kama hanya, ba sa tsayawa sai sun tafi wannan wajen, sun je sun yi shirka, sun tsuguna, sun bauta wa wanda ba Allah ba. Kabarin Sheikh Usman bin Fodio sun mai da shi wato wajen bautansu, su tsuguna su roƙi damuwarsu, su tsuguna su yi addu'a. Matarsa ba ta aihuwa, a roƙa a wajen. Waye ba da lafiya, a roƙa a wajen. Wannan shirka da suka dinga yi a wannan wajen ya yi yawa. To sakamakon haka sai ya tashi shi kaɗansa a cikin Sakkwato ya dinga zafi akan wannan, da shi da Sheikh Asada almajirinsa suka yi ta yaƙan wannan abu. Sai aka fara kai su wajen DSS ƙara. An kai su wajen DSS, suka faɗi hujjojinsu, aka basu suka dawo kuma suka yi karantarwarsu. To akan wannan maciya waɗanda suke ci da wannan kabarin, yanzu an ɗago musu sana'arsu za ta yanke, kuma lallai za a yi faɗa. To don haka shine aka ɗago faɗan, ake ƙoƙarin yaƙan Sheikh Musa Lukuwa, har ana neman hujja wanda za a yi ƙoƙari a rufe mai masallaci don ya yaƙi wannan mummunan shirka. Malamansu na Izala na can, Izalan Jos da kuma Izalan Kaduna da kuma sauran 'yan baruwanmu, wallahi wai abin mamaki, da su ake haɗuwa ake meeting akan Sheikh Musa Lukuwa don a cutar da shi, don a cutar da shi, a rufe bakinsa ya daina wai wa'azi akan hubbaran Shehu. To wannan kuwa ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin fitina bane. Da a ce maka wai ga waje ana shirka kuma a ce kai shiru, gwanda a ce ka mutu. Idan akwai wajen da za mu yi magana a kansa wai na shirka kuma wai a hana mu faɗa, to da hana mu faɗan gwanda mutuwa. Wallahi dole sai an yi wa'azi akan wannan. Da haka waɗanda duk suke da nauyi a kansu, mu ne musulmai, mu yi ta addu'a wa Sheikh Musa Lukuwa a Sakkwato, Allah ta'ala ya ƙarfafa gwiwarsa, Allah ta'ala ya ƙarfafa gwiwarsa. A na zata aiko mahasada ne, ku bar amin ɗinku kawai, ni da mala'iku mu yi. Da na yi aiko kai gum. Allah ya ƙarfafa Musa Lukuwa. Ba na so kowa ya riƙe nasa. Allah, mala'iku suna amin, mala'iku suna amin. Raina ne ya ɓaci ai. Amma a ce muku abin da yake damunsa yana damun mu, ɗazu na yi addu'a kowa ya yi gum kamar an ɗura gumba a baki. Allah ya darasta Musa Lukuwa da Sheikh Murtaba Asada da kuma Sheikh Bello Yabo da sauransu. Duk wanda zai taɓa su, wallahi mu ya taɓa. Duk wanda ya taɓa Sheikh Musa Lukuwa, Wallahi mu ya taɓa. Duk wanda ya taɓa Sheikh Bello Yabo, mu ya taɓa. Duk wanda ya taɓa Sheikh Murtaba Asada, mu ya taɓa. Duk wanda ya taɓa Sheikh Abubakar Malami, mu ya taɓa. Duk waɗannan malamai ne waɗanda sun tsaya sun jajirce sai sun kauda wannan bautan shirka da ake, ana ɗibo Fulani daga cikin daji su zo su biya kuɗi, wai in ka je wajen daidai da kaman kayi hajji da umra ne. Ubangiji, duk wanda ya taɓa su, Allah ka taɓa shi. Allah ka yi musu abin da ba za su iya ba. Allah ka fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfinsu. Ya Allah, duk wanda ya fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin shi. Gwamnansu idan ya taimaka wajen yaƙan wannan shirka, Allah ya taimake shi. Idan bai taimaka wajen yaƙan shirka ba, ya yadda a yi shirka a kabarin Ɗan Fodiyo, Ubangiji Allah Ta'ala ka haɗa shi da abin da ya dace da shi. Ubangiji Allah ka haɗa shi da abin da ya dace da shi. Sarkin Musulmi idan ya taimaka wajen yaƙan wannan shirka a jikin kabari, Allah ya taimake shi. Idan ba zai taimaka ba, yaƙa zai yi, Ubangiji Allah Ta'ala ka haɗa shi da abin da ya dace da shi na hukunci. Malaman da ake zama tare da su dan munafunci, ka san munafunci, wallahi mu ake munafunci. Wa mu ake munafunci? Masu karantarwa mu ne, mu ne. Kowane tsuntsu, kowane ba'u, kowane mai baki kaman ya gutsuri gumba, in ya taso sai ya dinga zira maka ido, kuma zuciyar shi ba ta da kyau. A ce wai malamai ku je ku zauna, ku wai Ahlus Sunna, ku je ku zauna da ku da a yi meeting a cuci Musa Lukuwa. To in masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, duk wani shegen malami Allah ya wargaza ka. Duk wani munafukin malami Allah ya wargaza ka. Duk wani zindiƙin malami Allah ya wargaza ka. Ba ruwanmu da sunnanka, in sunna ce ka kauda abin da Annabi ya kawar. Annabi Nuhu dan wannan Allah ya turo shi duniya. Da gaske ne kubbaran Shehu ana yin shirka, kuma wallahi babu babban al'amari kamar shirka. Ba yadda za a yi mu zauna lafiya in muddin ana yin shirka. Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ƙarfafa shi. To ɗaya nukta ɗin babu hali balle mu yi saboda lokaci, shine dangane da TikTok da malam yayi magana akan TikTok. Sai aka samu wasu mutane jahilai wai har suna against wannan. Wallahi duk wanda yayi against maganan da malam yayi akan cewa ministan sadarwa bai yi magana aka dakatar da TikTok ba, TikTok, iskancin da ake a TikTok, fasikancin da ake yi, wallahi in ba din Allah iya haƙuri ba, da an kifar da duniyan nan. Kuma lallai ya kamata Isa Ali ya fito ya yi magana a tsaida TikTok, a tsayar. Yana bata mana tarbiyya, yana warware da'awan malamai, ya warware da'awan da malamai shekara ɗari nawa, ya warware da'awan manzon Allah. Malaman suna da'awan a TikTok kuma ana lalacewa. Matan aure sun lalace a TikTok, budurwaye sun lalace a TikTok. A wajen hira ana kunna TikTok, a yi ta bayanin saduwa. Wani abun ma ana faɗansa, gwanda ma a yi saduwan, saboda maganganun ma ya yi girma. A TikTok ake yi. Wallahi na buɗe na gani, na ga tsiyar. Hato ai na gani ne, ai dan ɓoye ne, ai na gani ne, ni mai da'awa ne, ban ce kuma ka je ka gani ba. Yawwa, ni ma na gani ne don in sani, ko ba haka ba? Amma kuma na yi deleting ɗin abin application ɗin. To dole ne a yi magana akan wannan, amma sai ana samun wasu wawaye, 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 wai sun zo suna rubutu. Wala ɗazu nake ganin wani rubutu, wani yana ta rubutu, na ce yanzu maganan nan da duk kake yi kana kara minista, in ban da tsinanne, tsinanne, baka yi magana akan iskancin da ake na TikTok ɗin siyar ko ɗaya ba. Wai yana mai da radio malam abin da malam ya faɗa, ko ka zage shi, ko ka ce mahasadi ne, ko ka ya isar da sako. Akwai ranar mutuwa da ka ji ka gani ko ƙarya yake ko gaskiya yake. Shi kanshi Isa Alin taimakonsa aka yi ya ɗauki matakin da zai. Ai akwai abin da ma ba in ka ce ba ɓangaren sa ba ne, aje ba ɓangaren sa ba, an yadda, kamar yadda wasu suke faɗa jahilai. To me yasa Isa Ali ya ba da, ya sa magana, ya sa baki akan tallafi da da a ɗauke, ya ce kar a ɗauke, kuma ya ba da shawari aka abin nan? Ai kana daidai da wanda za ka yi masa magana akan TikTok ne kan ya kamata in sauka akan kujeran in bari a ɗaga ta ba. Ga kuma lokacin da ta ƙoƙarin ƙure musu, ba ya hasada ba ne, a'a, faɗan gaskiya ce. Haka mutane ku ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها العلماء، أيها الإخوة، أيها الرعية، أيها الناس، أيها الطلبة، اتقوا الله، اتقوا الله جميعا، لأن أمرنا تبطل شيئا فشيئا كما ترون. أمر العلماء يبطل ويفسد. إن لم نقم على هذا الأمر والله سيفسد الأمر كل فساد. اتقوا الله أيها العلماء، اتقوا الله أيها العلماء، لا سيما العلماء الذين ليسوا في ضمن هؤلاء المذكورين. علماء كأنا، لا أقول أنا من العلماء، لكن أنا من الطلاب ومن الطلبة، أنا طليب جدا، وإنما أعني العلماء الكبراء الذين يرتقون المنبر كل جمعة، في كل جمعة. فعليكم أن تنصحوا وتلقوا الرد إلى هؤلاء العلماء. ردوا عليهم، ردوا عليهم كي يصلحوا أمورهم. الله الله، إني لا أفعل ذلك إلا لنصح الأمة، لإرادة نصح الأمة. لا أقول ذلك حسدا أو ما إلى ذلك، لا أقول إلا لأنني أغير عليهم وأغير على الإسلام. لا أقول ذلك إلا غيرة على الإسلام، لأن أمرنا يبطل شيئا فشيئا كما قلت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين والموحدين يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.